Daga cikin falalan kwanakin nan guda 10, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da su a cikin Alƙur'ani, inda Allah subhanahu wa ta'ala ce: "Bismillahir rahmanir rahim, wal fajr wa layalin ashir." Allah yana rantsuwa da alfijir, Allah yana rantsuwa da darare guda 10. Waɗannan kwanaki guda 10 kwanaki ne mafi soyuwar ibada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata ibada da bawa zai yi wacce Allah yake santa fiye da yin ibada a cikin kwanakin nan guda 10. Kuma mafificiyar ibada shine yin azumi a cikin kwanakin nan guda 10. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ibadar da Allah ya fi so a cikin rayuwar ɗan adam ita ce ibadar da bawa ya gabatar a cikin kwanaki 10 na Zulhijja. An so mutum ya azumci waɗannan kwanakin 10 gabaki ɗayansu. Idan bai samu hali ba, ran da ya samu dama ya yi, ran da bai samu dama ba ya haƙura. Amma kuma akwai azumin ranar Arfa, wacce fiye ya halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce tukaffiru dhunubu sanataini, tana kankara zunuban shekaru guda biyu, sanatul madi wal mustaqbal, shekarar da ta gabata da shekarar da za ta zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumci azumin ranar Arfa, Allah maɗaukakin sarki zai kankare masa zunuban shekaru guda biyu, shekarar da ta gabata da shekarar da wato yake ciki ko kuma wacce za ta zo gaba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Sa'an nan lahiya, sahabbai sun tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayan Annabi ya koyar da su falalan lahiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga kowane gashi akwai alhasana. Alhasana babu wanda ya san adadin ladanta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Don nan su Qur'ani Allah ce: "Lillazina ahsanul husna wa ziyada." To wannan ladan alhasana din babu wanda ya san adadinsa. Shi yasa malaman fiqh ma suka ce mustahabbi ne wanke wannan ragon, domin idan ka wanke shi zai yi girgiza. To wurin girgiza ne zai zubar da gashi miliyan 1. Kaga ka barar da ladaddakin ka waɗanda babu wanda ya san adadinsu sai Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan shi ne kaɗan daga abin da za a samu a cikin falawar waɗannan kwanaki guda 10. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.